Masu sauraro, da fatan an wayi gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa manyan abokan kasuwancin Amurka sun soki matakin Donald Trump na lafta sabon haraji kan motocin da ake shigarwa ƙasar daga ƙasashen waje. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi cewa kama mataimakin shugaban Sudan ta Kudu na farko na iya sake tsindima ƙasar cikin yaƙin basasa. A Najeriya, hukumomin ilimi sun ƙaddamar da shirin ƙara inganta tsaron makarantu.
Mun kirkiro sabon sashe mai kula da tsaron makarantu. Idan aka bar su kowace makaranta ta gwamnatin tarayya ta yi gaban kanta a wannan harka, yakan iya ba da gibi a cikin tsarin.
A jamhuriyar Nijar kuwa, 'yan siyasa ne ke mayar da martani game da matakin rushe jam'iyyun ƙasar da Janar Abdulrahman Tchiani ya yi bayan rantsar da shi.
Almara ce za mu zuba ido menene abin da zai zo nan da 'yan kwanaki gaba.
Ƙoƙarin da CNSP za ta yi shine san irin wanda ake ba izinin su buɗe jam'iyyoyin siyasa, ya zamanto mutane ne da kishin ƙasa.
To kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na fara karanto labaran duniya. Sunana Nabeela Mukhtar Uba. Akasarin manyan abokan kasuwancin Amurka sun yi Allah wadai da matakin shugaba Donald Trump na baya-bayan nan da ya lafta sabon harajin kashi 25 cikin 100 kan motocin da aka shiga da su ƙasar daga ƙasashen waje. Matakin zai soma aiki ne a ranar 3 ga watan Afrilu.
In Indiana, Honda is building one of the biggest plants.
Trump kenan yake cewa a Indiana kamfanin Honda yana gina ɗaya daga cikin tashoshin ƙera motoci mafi girma, kuma yanzu suka fara, da ba za su iya abin da suke yi ba idan ba mu ɗauki matakin nan ba. Firaministan Japan ya ce gwamnatinsa tana nazari kan matakan da za ta ɗauka a matsayin martani. Masana'antar ƙera motoci a Japan na fitar da kayan motoci zuwa Amurka. Firaministan Canada kuwa ya bayyana matakin a matsayin harin kai tsaye kan ma'aikatan ƙasarsa, yayin da shugabar hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce matakan za su yi illa ga 'yan kasuwa da kuma abokan hulɗarsu. Mr. Trump dai ya yi iƙirarin cewa matakin zai ƙara bunƙasa masana'antar ƙera motoci a Amurka, tare kuma da samar da ayyukan yi da kuma bunƙasa hannun jari. Ɗan jaridar nan da ya janyo cece-kuce game da wasu muhimman bayanan sirri na sojojin Amurka da aka saki bisa kuskure ya tabbatar cewa mai baiwa shugaba Donald Trump shawara kan tsaro Mike Waltz shine ya yi kuskuren sanya shi cikin dandalin tattaunawar. Shugaba Trump dai ya kira Jeffrey Goldberg maƙaryaci saboda wallafa bayanan sakonnin da aka yi tsakanin manyan jami'an tsaro da ke tattauna batun kai harin soji kan ƙungiyar Houthi a Yemen. 'Yan jam'iyyar Democrats dai na yi wa manyan jami'an tsaro tambayoyi kan abin da ake kallo a matsayin babban naƙasu ga tsaro. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi cewa kama mataimakin shugaban Sudan ta Kudu na iya komar da ƙasar cikin yaƙin basasa. Cikin wata sanarwa, wakili na musamman ga shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan ta Kudu ya ce ƙaruwar zaman ɗarɗar da ake tsakanin magoya bayan Mr. Machar, wani tsohon jagoran 'yan tawaye, da sojojin shugaba Salva Kiir na mayar da hannun agogo baya game da yarjejeniyar zaman lafiya da jagororin biyu suka sanya wa hannu a 2018 don kawo ƙarshen mummunan yaƙin shekaru 5.
Nearly 400,000 people died in 5 years of devastating
Wakilin BBC ya ce kusan mutum 400,000 ne suka mutu cikin shekaru 5 na ƙazamin yaƙin basasa da ya daidaita wasu 50,000. Ana dai ƙara samun artabu a makonnin baya-bayan nan. To labaran na zuwa ne daga nan BBC. Hukumomi a Koriya ta Kudu sun ce wutar dajin da ke ci gaba da yaɗuwa a kudu maso gabashin ƙasar ta ƙona dazuka fiye da ɓarnar da aka gani a baya, lamarin da ya sa ta zama mafi muni a ƙasar. Mutum 26 dai aka tabbatar sun mutu sanadiyar ibtila'in. An tura jirage masu saukar ungulu sama da 120 zuwa yankuna uku. Wani babban jami'i a ƙasar ya ce girman wutar dajin na nuna irin mummunan yanayin da ake ciki na sauyin yanayi, inda iska mai ƙarfin gaske ke ƙara ta'azzara lamarin. Hamas ta ce an kashe ɗaya daga cikin kakakinta Abdullatif Alkono a wani hari da Isra'ila ta kai arewacin Gaza. Alkono ya kasance yana zama a wani tanti da ke sansanin 'yan gudun hijira na Jabaliya. Shi ne jami'in Hamas na baya-bayan nan da aka kashe tun bayan da Isra'ila ta sabunta kai farmaki a zirin. To labaran duniyar kenan.
Yanzu kuma sai rahotanni. Rundunar sojin Kamaru ta tabbatar da kisan sojojinta a garin Wulgo a arewa maso gabashin Najeriya, sakamakon wani hari da masu iƙirarin jihadi suka kai da ya bar wasu da raunuka. Wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar sojin ta Kamaru ya fitar ta ce masu iƙirarin jihadin a baya-bayan nan sun kutsa ɗaya daga cikin wuraren rundunar haɗin gwiwar ƙasa da ƙasa da ke kusa da garin Fotokol mai iyaka da Kamaru. Nan ma suka kai hari kan dakaru. Ga ƙarin bayani a rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
An aike da gawarwakin waɗanda suka mutu zuwa ga iyalansu, yayin da wasu aka ajiye su a mutuware. Sannan kuma sojojin da suka samu rauni aka kai su Chadi domin samun kulawar likita. Sai dai rundunar sojin ta Kamaru ta ce an halaka masu iƙirarin jihadi masu yawa, sai dai bata bayar da adadin waɗanda aka halaka ba, ko kuma 'yan wani ɓangare aka halaka. Halaka jami'an sojin na Kamaru a Najeriya ya sa ana ta yin Allah wadai da shi, yayin da ake ta aikewa da saƙon ta'aziyya da sukan lamarin. An jiyo shugaban 'yan adawa na ƙasar ta Kamaru Maurice Kamto a wata sanarwa da ya fitar yana mai cewar waɗannan hare-hare da aka kai kan sojojin na Kamaru abu ne da ya sosa musu zuciya matuƙa. Haka kuma ya bayar da shawarar cewa akwai hanyoyin da ya kamata a ce an bi don ganin an magance matsalar da ake fama da shi a tsarin tafi da sojojin ƙasar. Ya kuma ce ƙarfafa zuciyar dakarun shine abin da ya kamata a ce an mayar da hankali a kansa, amma abin takaici abin ba haka yake ba a wajen waɗanda ke jagorantar sojojin ƙasar. Shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Kamaru Samuel Eto'o ya bayyana sojojin da aka halaka da 'ya'yan mazan jiya da suka rasa ransu wajen kare martabar ƙasarsu. Tsawon shekaru yankin tafkin Chadi na fama da hare-hare da garkuwa da kisan mutane da ake zargin mayaƙan Boko Haram da na ƙungiyar ISWAP ne ke yin su. Duk da irin ƙoƙarin da dakarun haɗin gwiwa na ƙasashen Kamaru da Najeriya da Chadi da Jamhuriyar Nijar suka yi, har yanzu masu iƙirarin jihadin na ci gaba da gudanar da harkokinsu a yankin.
Rahoton Khalifa Shehu Dokaji kenan. To idan muka je jamhuriyar Nijar, ana ci gaba da takun saƙa a siyasance bayan rushe jam'iyyun ƙasar tare da rantsar da shugaban mulkin soja Janar Abdurrahman Tchiani na tsawon shekaru 5. Jamhuriyar ta Nijar ta kasance ƙarƙashin mulkin soja tun bayan juyin mulkin bara wanda ya haifar da zanga-zanga da kuma suka daga ƙasashen duniya. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Doka ta farko da Janar Abdurrahman Tchiani ya saka wa hannu bayan ƙaddamar da shi a matsayin shugaban ƙasa shugaban jamhuriya ita ce rugujewar dukkan jam'iyyun siyasa. Matakin da ke zama wani ɓangare na yunƙurin juya babin riƙon ƙwarya bayan juyin mulkin da aka yi a ranar 26 ga watan Yulin 2023. Wannan rugujewar yanayin siyasa ya kawo ƙarshen tsarin mulkin da aka saba da shi da kuma ke zaman farkon sabon tsarin gudanarwa na hukumomi. Janar Tchiani, wanda ya samu matsayi na janar mai tauraro 5, ya rattaba hannu kan dokar da ta ruguza jam'iyyun siyasa, matakin da ya haifar da cece-kuce tsakanin al'ummar ƙasar. Sai dai su ma 'yan siyasa tuni suka fara martani kan wannan batu. Sahanin Muhammadu, ɗan siyasa na kusan hambararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, yayi da wannan mataki yana cewa:
Mu abin da mun ka lura da wannan maskarar da ce an tabkata kuma kume su za su kwashi kayansu. Wannan almara ce. Nijar kinan dai ta mu ce mu duka, wani bai isa ba ya ce ya rushe jam'iyyoyin siyasa ya zo shi tsayar da kanshi a matsayin shugaban kasa ba tare da yarda 'yan Nijar ba, tunda ba yaƙi sun ka mu ba. Ba yaƙi sun kace mu ba. Don haka za mu zuba ido mu gani menene abin da zai zo nan da 'yan kwanaki gaba ko nan da 'yan sattuka na gaba da yarda Allah, saboda ya Allah ba azzalimin kowa ba ne. Abin da muke fata, Allah ya tsare ƙasar mu, Allah ya tsare zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Bazoum Muhammad. Abin da mun ka gane dai, suna zartar da mulkin ƙasa ne saboda suna garkuwa da shi a matsayin shi na zababben shugaban ƙasa wanda 'yan ƙasa suka zaɓa.
Sai dai kuma a nashi ɓangare Habibu Kana Kadaure, ɗan siyasa tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa a zaɓen 2021, cewa yi ko ba daɗe ko ba jima za a dawo ta farkin dimokuraɗiyya.
Kowane lokaci ne za a kawo muwa bisa kan tafarkin demokradiyya, shi kuma tafarkin demokradiyya da ba za a iya komowa kan shi ba a yi aiki da shi in har babu jam'iyyoyin siyasa. Kuma mu a wurinmu ra'ayi guda ne muke da shi kuma bisa kan shi muke. Mun san da ba matsalar jam'iyyoyin siyasa ba ce, matsalar jama'a ne, matsalar jagorori ne, matsalar mutane ne. In har mutane suna yin tsayi tsayin daka Su tsaye da gaskiya cikin tahiyar da lamuransu. Jam'iyyar siyasa ba komi bace ba. Kenan yanzu ƙoƙarin da su wannan hukuma ta CNSP za ta yi shine ya zamanto a san irin wanda ake baka ma izinin su buɗe jam'iyyoyin siyasa, ya zamanto mutane ne nutsacci wanda kuma suna da kishin ƙasa. Ba wai kowane mutum ya tashi ba, ba a san tarihin shi ba, ba a san daga inda ya hito ba, a san me yake ciki ba, me yake iya yi, me baya iya yi na kirki ko lala.
Kundin sake fasalin ƙasa da aka ƙaddamar jiya Laraba ne ya baiwa sojojin damar ci gaba da kasancewa a shugabancin ƙasar aƙalla har zuwa shekara ta 2030. Wannan kundin, wanda yanzu ke da daraja da ƙimar kundin tsarin mulkin ƙasa, ya wajabta wa 'yan ƙasar ɗaukar shi a matsayin tushen doka don gudanar da hukumomin gwamnati a lokacin sake gina ƙasa ko refondation.
A gaida Tchima Illa Issoufou. To idan muka je Najeriya kan batun ilimi, ma'aikatar ilimi a ƙasar ta ce ta kaddamar da wani shiri na ƙara inganta tsaro a manyan makarantu da na sakandare mallakar ta da ke ɗaukacin faɗin ƙasar. Ma'aikatar ilimin ta ce ta ɗauki matakin ne ganin yadda ake samun ƙaruwar ɗaliban da ke mutuwa a faɗin ƙasar sakamakon harin 'yan bindiga ko ƙwacen waya ko wani rikici da ke haɗawa da su ko ɓarkewar annoba. Babban sakatare a ma'aikatar ilimin ta Najeriya, Dr. Nasiru Sani Gwarzo, ya ce za a aiwatar da shirin da aka sake farfado da shi haɗin gwiwa da ma'aikatar kuɗi da sauran hukumomin tsaron ƙasar don tabbatar da tsare rayuka da lafiyar ɗaliban. Ga ƙarin bayanin da ya yi wa Khalifa Shehu Dokaji.
Mun lura cewa akwai matsaloli da sukan iya tasowa yau da kullum, musamman harkar lafiyar ɗalibai, kiwon lafiyarsu, da kuma harka ta tsaro, da kuma harka ta inganta rayuwarsu, waɗanda idan aka bar su kowace jami'a ko kuma kowace makaranta ta gwamnatin tarayya zamana cewa ta yi gaban kanta a wannan harka, yakan iya ba da gibi a cikin tsarin. Kowace jami'a tana da abin da muke kira Chief Security Officer, CSO.
Wato babban jami'i da ke lura da tsaron makarantar.
Eh, haka. Kuma kowace makaranta ta gwamnatin tarayya tana da principal, wanda su a wannan mataki muna da su wajen guda 118, su kuma jami'o'i sun kusa 200. Haka muka tara su 300 da wani abu, muka yi musu bita mai wato mai ƙarfi ta sati guda, tare da kuma practical wanda za su suka koyi abubuwa yadda duk za su fuskanci irin wannan hanyoyi na tsaro, wanda hakan zai sa a samu adadi da yawa wanda za su fahimta.
To kamar dokta, wanne ɓangare ne ya fi ja muku hankali da kuka ga dacewar ai wannan bita?
To a gaskiya ana dan samun ƙarin yaro ya fita haka, kaga an yan masu kwacen waya sun cutar da shi, wani ma har ya halaka, ko kuma kidnapper su ɗauki ɗalibanmu, ko kuma i zamana cewa wani magarin a hargitsi a cikin gari, ana faɗa tsakanin ƙungiya kaza da ko cikin ana tarzoma a cikin gari, ɗalibi ya fita, nan ma aje a zamana cewa an ya faɗa cikin wannan haɗari. Ba malamai kaɗai da ma'aikatan tsaro ba, hatta su kansu ɗaliban za a yi musu bita yadda idan ma wani abu ya taso sun san yadda za su kare kansu, sun san kuma matakan da za su ɗauka kar ma su shiga cikin haɗari.
Kamar yanzu wane tasiri kuke ganin to wannan mataki da kuke ɗauka zai yi, tunda musamman wajen kula da kare rayukan su ɗaliban?
To, mun muna sa ran Allah da wannan zai zama gudunmawa ce da su kansu ɗaliban za su ba wa kansu, makarantun za su bayar, jami'an tsaro za su yi irin nasu. To amma idan aka ce lalle lalle kullum sai jami'an tsaro su za su ba da tsaro ko likitoci su za su ba da kiwon lafiya, za a bar gibi ta hanyar su kansu wanda abin ya shafa. To shine yanzu muka toshe wancan gibin. Muna sa ran in Allah da za a fara samun gajiya ta wannan bita da muka yi. Ba kuma bita ba kaɗai, mun ƙirƙiro sabon sabon wato rukuni na ma'aikata da ake kira school safety.
Wato kula da tsaron makaranta.
Wato sashe ne mai kula da tsaron makarantu, wanda ma'aikatar ilimi wannan sashe yana kula da aiwatar da abubuwan da aka zartar. Akwai kuma irinsa a ma'aikatar kuɗi, akwai irinsa a wasu ma'aikatu da kuma wuraren masu aikin tsaro, wanda idan ana haɗa kai da juna, idan wani abu ya taso za a tuntuɓi juna kuma za a fita tare a tsira tare.
Babban sakatare a ma'aikatar ilimi ta Najeriya, Dr. Nasiru Sani Gwarzo kenan. To za ku iya samun ƙarin bayani a labarin da muka wallafa a shafinmu na intanet bbchausa.com mai taken dalilanmu na sake inganta tsaron makarantu a Najeriya. To a Najeriya da Nijar yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 16. Kuna sauraron shirin safe ne daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Nabeela Muktar Uba. Tun farkon shirin kun ji cewa matakin Donald Trump na lafta sabon haraji kan motocin da ake shigarwa ƙasar daga ƙasashen waje ya fusata manyan abokan kasuwancin Amurka. Najeriya na daga cikin ƙasashen da suka fi yawan ƙabilu a faɗin duniya, wani abu da ya sa ƙasar ta ciri tuta wajen yawan al'adu da yaruka daban-daban a Afirka. Sai dai rikicin da ake samu tsakanin wasu daga cikin ƙabilun a wasu lokutan na mayar da hannun agogo baya a ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya a ƙasar. Galibi irin wannan na faruwa ne a wuraren da ake da ƙabilu da dama da ke rayuwa.